Masu kallon mu a daidai lokaci, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, sanu da sai kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Siyasar Mu a Yau, wanda ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban tarayya Abuja. Shirin Siyasar Mu a Yau shirin da ke tattauna tare da 'yan siyasa game da basu dama su sai lokaci su bayyana ra'ayinsu da kuma manufofinsu da kuma tsare-tsarensu. Hakanan shirin na Siyasar Mu a Yau kan bankaɗa wasu mai batutuwa da suka haɗa da siyasa, tsaro, tattalin arziki da taimakamantansu, inda kan gaito masana daban-daban da suka haɗa da masana kan harkokin tsaro, tattalin arziki, masu sharhi da fashin baki a al'amura ne da kullum ta cikin shirin domin tattauna da su. Idan lokaci ya samu, muka tsallaka ƙasashen ƙetare domin jiyo wainar da tukunyar demokuraɗiyya take toyawa a wasu sassa na duniya. Yau ma kamar kullum, sunana Abdul Fattah Hassan da zan jagoranci shirin kamar yadda aka saba. Inda yau shirin ya karɓi bakoncin Dr. Bature Abdulaziz MON, wanda yake masani ne kuma masani akan tattalin arziki, mai sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum. A gurguje, lokaci ya tafi, bari mu je hutun rabin lokaci, alabashi da muka da kuma shirin zai da muka sai mu ce a dakace mu. To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa ta cikin shirin na Siyasar Mu a Yau da ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Kamar da na shaida muku, shirin ya karɓi bakoncin Dr. Bature Abdulaziz, wanda za mu tattauna da shi ta manhajar Skype. Wato a Dr. Bature Abdulaziz a mutum ne wanda yake masani ne akan tattalin arziki kuma mai shirya da fashin baki akan al'amura ne da kullum. Sun ga shekaran jiya, sun ga jiya, kuma gashi ana damawa da su. Shahararren ɗan kasuwa ne wadda ya yi tafiye-tafiye da yawa a sassa na daban-daban na duniya domin gudanar da kasuwanci. Ya yi mu'amala da musharaka da mutane daban-daban, ya kuma riƙe ƙungiyoyi daban-daban, hada ƙungiyar ta wato 'yan kasuwar ba da maman sauran kasuwannin Afirka, wato kasuwar ta Kantin Kwari. Za ku ta cewa ina ta kama ba Kano, wato ba kama ba bane ba, duk abin da aka faɗa Kano ya dace da ita ne ko wannan haka yake. To Dr. Bature Abdulaziz, bari mu je ga Dakta. Dakta, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Amin wa alaikum assalam wa barakatuhu.
Na'am, Dakta, muna yi maka barka da rana tare da fata an wani cikin ƙoshin lafiya.
Ni ma ina muku barka da rana, kuma ma na ba masu kallon wannan tasha haƙuri yadda ake ɗan samun abubuwa na a wannan ya sunansa na communicating.
To wannan haka yake. Bari mu fara da ha yanzu dai batun maganan, wato maganganun kalaman barazana da aka yi na wato ita shi shugaban ƙasar Amurka Donald Trump, har yanzu suna ci gaba da wato tasiri, domin kuwa kusan hannayen jari da dai makamantansu, wannan barazana ta jawo abubuwa kuma baya da yawan gaske, duk da ma dai gwamnatin tarayya ta ce tana iya ƙoƙarinta domin alƙalumanta da suka tattara ya nuna cewar an samu wato a nasara sosai wajen daƙile hare-hare, da kuma an samu koma baya sosai na batun harkar tsaro a ƙasar nan da dai makamantansu, faruwar ta'addanci da dai makamantansu. Shin dakta, me zai iya cewa kan haka?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Na yarda da maganar shugaban Najeriya, musamman shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu. Babu shakka ana iyaka ƙoƙarin da za a yi, kuma abubuwa da yawa da a da suka ɗan kawo firgita da yawansu sun kwanta, hankalin mutane ya kwanta. Wancan mutum wanda ya yi ƙoƙarin kassara Najeriya, ni abin da yake ban takaici da shi, baya ganin Najeriya dimokuraɗiyyar nan tasu, Najeriya fa ce ta ɗauki nauyinta, Kuma ta ɗauki nauyin gudanar da ita. In fa ba Najeriya a cikin harkar dimokuraɗiyyar a Amerika, a fa Afirka rushewa fa za ta yi. To amma shi bai sani ba. Bayan ya yi maganar farko, ya ƙara jaddada magana ta biyu. To magana ta biyun nan da ya jaddada, saboda babu abin da zai yi ba, kuma zai iya komai ba, kuma ba zai yi komai ba. Wato ɗabi'unsa ne guda biyu. Guda ɗaya, ina ganin kaman idan bai yi barazana ba, wato tattalin Amerika da ya faɗi a ainihin wato da barazanar zai iya taso shi, kuma bai ci nasara a barazanar tasa ba, saboda ya jawo wa kansa baƙin jini duk duniya. Kowa ya fahimci tasa ta yi daban da ta shugabannin duniya, kuma da yawa sun ɓoye ba su nuna ba saboda tsoron waɗansu da suke ji. A ainihin sai da aka je taron nan na Majalisar Ɗinkin Duniya ya gane ashe tsirara yake yawo, bai sani ba, ba wanda yake goyon bayansa, ba ruwan kowa da shi, saboda ya ɗaurewa shi da ƙarya gindi. To a bari in gaya maka, sanda Trump ya fara barazanar nan ta rikita duniya gaba ɗaya, sanda ya fara wannan barazanar ta rikita duniya gaba ɗaya, sai ya ɗauko abin da ya fi ƙarfinsa. Da a Kano kake sai in ce sai ya ɗauko Dala ba gammo.
Lalle dai kam.
To in ma na ce shauran mutane ba su san Dala ba, amma dai Kano an san ta da Dala. To Trump sai ya ɗauko wa shi ba Dala ma ɗauko ba, sai ya ɗauko duniya a kansa. Ba zai iya ba, ba zai iya ba. Sai ya zama garin a zaluntar ƙasashen da ya fi ƙarfinsu a ƙarfin soja, a ƙarfin kuɗi, a ƙarfin siyasar duniya, sai ya zama ya taɓo har da su. Na san ba za ka yarda ba idan na ce Turawa da suka ga Trump yana neman ya wuce makaɗi da rawa, su suka karya shi, ya zama a kamar macijin da ake jin tsoro ko wucewa ba a yi ta hanyarsa. To sai suka karya shi a baya. Ai kaga ba abin da sai yana kwance sai dai ta barazana. Ko kuma zaki da ake ganin ba mai wucewa ta inda yake, shi ma ko dai ya makance ko shi ma a karya shi a baya, sai dai barazanar da hayaniya, amma babu abin da zai yi. Wato abin da nake nufi, Turawa da suka karya shi, ƙasa uku ce ta karya shi, shi bai sani ba. Ƙasa ce ta karya shi, shi bai sani ba. Siyasar ta duniya ba ta kai nan ba. Da England da Faransi da wannan Spain, ƙasashe 90% ko 80% Uku su mulkin mallaka.
Na'am.
A taƙaice, a wa'anda yake haɗawa sai sun biya harajin dole ya musu ƙarfi, da Ingila da wayannan ƙasashen uku ke haɗawa, su ma sai ya ɗora musu nauyin. To da suka fahimci su sun yi mulkin mallaka tun kafin 1960 a har zuwa 60s da ɗan wani abu, sai suka ga to wani sabon ɗan mulkin mallaka ya zo zai haɗa da ƙasashen da suka mallaka da su kansu 'yan mulkin mallaka na da, zai haɗa ya zama ya mallaki duniya gaba ɗaya.
Na'am.
To England tana da ƙasashe na Commonwealth ɗin nata gabaki ɗaya, maganar ta suke ji ba maganar su suke ji ba. Maganar suke ji ba maganar. Ai kaga tun daga Canada tana lakucewa America hanci, ai a ganin ta za an taɓa, a ganin ta an taɓa da su Switzerland ɗin da masu abubuwan mutane su ne mutane ba daidai ba. Sai ya zama saboda Ingila an sawo ta ita ma kanta za a yi mata sabon mallaka, shi sa ka sun fara ɗan zundungurewa ta nan kamar ma abu. Faransa tana da mutanen da ta yi wa mulkin mallaka, Spain suna da mutane. To sai ya zama kowanne Sai ya sa mutanensa ya ɗana Trump a tarko, amma a bari tarko kai ya ɗane shi.
To fa.
Sai taron Majalisar Ɗinkin Duniya an zo, domin idan suka fito da wannan manufa tasu ta za su karya shi, to shi kuma zai bullo ta iga ta ina zai bullo shi kuma dan ya ga bai kari ba. To sai da suka bari an shiga ɗaki ɗaya, ɗaki ba mai fita, kowa ya zo da zancen da ya zo da shi. Gaba ɗaya suka zazzage. A nan fa Trump ya gane ashe duk bankaura da yake na ba da tsoro a duniya, ashe kawai shirme yake yi. Amma ba zaginsa nake yi ba. Hausa ce dai haka. A taƙaice karaya ta ɗaya ya zama ba komai ba. Karaya ta biyu da take fakewa take ba Isra'ila ƙarfi, tana ba duk duniya kunya, in ba wato tana ba duk duniya matsala. Idan baka manta ba, Netanyahu kafin ya shiga cikin ibtila'in nan, kafin ya shiga cikin ibtila'in da Iran, ko kaga magana sai ya ce ka dai nuna kawai kai kana kyamar Yahudawa. Shugaban ƙasashe fa ya ce kawai ka nuna kana kyamar Yahudawa, wato ma'ana in ka faɗa wa ɗan magana shi kuma sai ga uban ana kyamar Yahudawa. Amma da yake Allah shi ne gwani, kuma Allah ya ma masu magana suna cewa mai fariya wawa ne, bai san nufin Allah ba. Sai ya zama Allah da ikonsa, sai yana gaban Iran kamar wani kilishi ne, ko kilishi ce kawai kama ta zai ya cinye, kuma bai san Iran ɗin tana jin haushinsa ba. In ba da ka ce na ja tsawo ko mun cinye lokacin mu da abu bai je nawa, ka san da Iran ta ba farkon juyin halin Iran, da Iran ta ba duniya tsoro a juyin halin nan, sai ya ba Iraq kuɗi da dukkanin makaman da ka sani, ya ba Saddam Hussein ya yaƙi Iran. A sannan Iran wajen miliyan 40 da wani abu ne yawan mutanenta. Iraq ba ta fi miliyan 18 ba, kuma Iran ɗin dama ta fi ƙarfin Iraq ɗin. Amma Allah da Amerika ta ɗaurewa Iraq gindi, sai da ta gagari Iran. Iran kuma dole ta yi saranda saboda makaman da Amerika take ba da Saddam Hussein ya fi ƙarfin na Iran ɗin a wannan lokacin. Dole Iran bai ta ji kunyar duniya ba, ta ce ta janye a wannan yaƙi, ta yi saranda. Daga baya kuma suka haɗa makirci suka dawo kan Saddam ɗin, Saddam Hussein. To bai san dama Iran tana jin haushinsa ba, ya sa ƙaramar ƙasa ta gagare shi.
Na'am.
Ba fa goyon bayan aƙidar Iran nake yi ba, no, gaskiya nake faɗa na abin da na sani da ya faru. To shine fa wannan takaici yana cikin Iran, tana jira me zai haɗa ta da Amerika. Shine Amerika ta sa ƴar koranta ta je ta kai mata hari. To ai kaga abin da suka yi wa zirin Gaza a shekara 2 na rushe kisa ba. To kaga a kwana 6 Iran haka ta yi musu wannan rushe-rushe ya wuce hankalin kowanne ta fuskar soja, ta ƙarfin soja da suke wa duniya barazana. A nan ma suka ji kunya cewar yaƙi ya canja daga yadda suka sani. Ai a da Amerika ca take ita ce soja shida na wata, soja bakwai na wata ƙasar a bakin sojan Amerika yake ɗaya, kuma soja ɗaya na Isra'ila a bakin soja na a duniya. To ƙarfin da suke ganin shi ba san harkar yaƙi, makaman yaƙi sun zama na zamani, ba irin na da ba ne yaƙin da kansa. To a nan ma suka samu karaya. Kaga shugaban Amerika da ya ga cewar gaskiya fa ƙarfin da ya tafi shi yanzu alwalarsa ta karye, da yana alwala to baya yi. In baka manta ba, yau kwana 2 ko 3 yadda suka haɗu da China, da shugaban China da shugaban Xi Jinping yake ko wane ne da shi Trump. Kana gani gaba ɗaya fa kamar yara, kamar wasan kwaikwayo. Ya ce to ni ma na kwance ma takunkumi, wanda ya ce to ni ma na kwance ma takunkumi.
A faɗan da ake yi da ya sa Trump ya tayarwa, a faɗan da yake yi ya sa Trump ya tayarwa a China. Trump ɗin ya fi gaskiya, domin sama da shekara 20 wallahi duk supermarket ɗin da ka shiga ake sai da kaya a America, 20 nan na shekara 20 ban koma America ba. Duk supermarket ɗin da ka ga ana sai da kaya, wallahi kashi 40% zuwa 50 kayan China ne. Kuma na tabbata bayan na baro, Allah ne ya san inda kayan China ya mamaye America. Wannan sai ya ja musu taron mutane marasa aikin yi, domin masana'antu duk an rufe su da yawansu. Kayan da zaka siye shi $10, sai China ta kawo shi ta sai da shi $6. Mai ƙaramin ƙarfi kullum sauƙi ke nema. So da yawa zaka ga abin kalar su ɗaya amma ba kwalitin su ɗaya ba, amma an yi mazancen ƙaramin, an zancen mai ƙaramin ƙarfi sauƙi ke nema. To wani ya sa a taƙaice Amerika suna ganin za su ba China tsoro su ƙwato wannan dama, ya zama sa ninka haraji a kayan China ninkin ba ninkin, yanda idan kayan Amerika $10 ne, in kana son ka sai na China sai dai zama $14 saboda harajin da aka ɗora. To a taƙaice ya gane cewar idan ya ci gaba da cin kwalar China, to hannun China ya fi nasa ƙarfi, kwalarsa da za a ci sai ta kifar da shi ko ya silale ya faɗa a ƙas saboda shaƙa.
Lalle dai kam.
To saboda haka kaga yadda ya nemi sun sasanta, har da dai ya ce temporary ne na shekara ɗaya, ƙarya yake, borin kunya ne, borin kunya ne. On top kenan shi da kansa. Kuma aƙidarsu da manufarsu tana nan a zuciyarsu, da kullum azzalimi ba shi da abokin shiri irin munafiki da maƙaryaci.
To fa.
Azzalimi kullum ya sa a kawo masa ƙarya, wani yayi kaza, wani yayi kaza, shi kuma ya afka ma, ba ruwansa da
Lalle zalunci ne.
ba ruwansa daidai yake ko ba. Eh, ai ba na ganin ka, Abdul. Yau to yanzu ina ganin ka.
Na'am. Na'am.
Yawa. Saboda haka da dai kuma yana son ƙarya, yana son munafunci. To azzalimi yana son munafiki da maƙaryaci.
Subhanallah.
Ka ja ka ɗauki wannan aka kai masa, sai kai tsammanin tunda shugaban Amerika ne, sai kai tsammanin yana da ilimi. Idan an faɗi zai gane. Kuma tunda shekarunsa sun haura nawa 70 da wani abu, ina neman ma 80, sai kai tsammanin shekarunsa in munafiki ya je gaya man magana zai gane. Alhaji, ya za a ce a shekara ɗaya a wata ƙasa an kashe mutum 500,000? Ya za a
Ba yaƙi ake yi ba.
Yaƙi ake ba, bari ko ba wanda ya ce ana yaƙi. Ka gani?
Na'am.
Su da suka shekara suna kashe mutanen Gaza iya ƙarfin su dare da rana, har yanzu ba su wuce 75,000 ba a shekara 2. Amma mu a Najeriya a kashe mutane 500,000, malam, a duba zancen nan. To shi yasa a nan a maganarsa na tabbatar shi ma da kansa faɗa ya yi don siyasa, kuma faɗa ya yi a don blackmailing ɗin Najeriya, wato ma'ana ɓata sunanta, yanda zai zama in ana son ya janye wannan ɓata suna sai dai a bashi matatun mai ya ta ɗiba da jirage yana kaiwa Amerika, ko kuma wuraren da muke da gwal gwal, muna da abin ma da ya fi gwal tsada a Najeriya. Ka ba shi dama ta ɗiba kamar yadda ya yi wa Ukraine. Ka sai ce Ukraine in kina son a raba ku faɗa da China, ai da Rasha.
Rasha.
Sai kin ba da wurin ki an toni kaya iri kaza da suke nema a Amerika. Shi yaron da yake so yake suna a duniya na Ukraine sai ce ya yarda ta zo ta ɗiba. Wai bashin da kuɗin da ake ta ba su Amerika ko take ba Ukraine, a taƙaice wai kuɗi aka kashe sai sun zo sun ɗebi kuɗin su. Ƙarya fa yake, kawai zalunci ne. Ina nan ina ɗiba. To haka yake so Najeriya ta yi da shugabannin Najeriya su yi. Mu shugabannin Najeriya Ƙwararru ne, gogaggu ne. Ya ma yi sa'a ba ɗan arewa ne akan mulkin ba, amma alhamdulillah tunda musulmi ne. Da ɗan arewa ne, sai in ce masa wallahi arewacin Najeriya sun riga Amerika karɓar wayewar kai. Amerika shekara 200 ne da ƴan wasu abu a zuba suke kamar dabbobi, amma mu nan ai mun kai shekara 500 ko 700 muna kan shari'u, muna kan ƙa'idoji, muna kan rubutu, muna kan karatu, muna da littattafai, muna da kuma constitution ɗin duniya, Ƙur'ani. Ko ba mu da shi? Ko ba mu da Ƙur'ani ne kai yiru? Ai muna da Ƙur'ani. To sai ya zama na cewa 'yan siyasar kudu sun bambanci da na arewa. In ɗan siyasa arewa ne ko gezo ba zai ba, kuma na tabbata Tinubun ma namijin duniya ne, kuma shi bai gezo ɗin ba, kuma ya masa da amsa da ta dace da dai amsa ya mai irin ta dattijantaka. Allah ya ƙara man lafiya.
Amin.
Baka ce amin ba. Baka taimaka da kowai. To saboda haka muna kira ga shugabannin Najeriya, mu almajirai ne kuma da malamai. Muna kira ga duk wanda yake jin wannan program namu, idan Kiristan ne, suna addu'a wata da suke mai kaifi mai zafi ta ranar Laraba, kuma akwai wata addu'a da suke yi ta musamman, ita ma mai kaifi mai zafi ta ranar Laraba, a ba ta wata ranar daban. To saboda haka muna kiransu musulmi ma akwai addu'a da suke yi su ma a duƙufa a kanta. Addu'ar musulmi ba bace. Kowa ke jin mu a wannan magana, in Kiristan ne ya duƙufa irin addu'a da Allah ya kare Najeriya.
Amin.
In musulmi ne ya ji wannan, wato headquarter Council Ulama, headquarter malamai ta ƙasa ko ta arewa ce ban sani ba, ta fito ta ce kada a yi munanan kalamai, kawai kowa ya ta hasbunallahu wa ni'mal wakil, la haula wala quwwata illa billahi al-azim. Kuma suka ce a yi ta a Juma'a, a yi ta Asabar, Lahadi, Litinin, kuma a ci gaba da karanta Amanar Rasulu tun daga Talata har zuwa Alhamis. Kuma suka ce a ran Juma'a a yi wa Annabi salati don addu'a ta karɓu. Amma ni Bature Abdulaziz, Council Ulama su ce ba su suka ba da wannan saƙon ba. Ni kuma na ce duk wanda ya iya Alam Tara Kaifa fa'ala rabbuka, kai ya kwanta bacci ya ja ko da ƙwaya ɗaya ne ko uku. In ya tashi da sassafe bakinsa yana bai ci komai ba, bai wata magana da ta saɓa abin nan ba, ya sake maimaita Alam Tara Kaifa da safen sau ɗaya bayan sallar safe ko sau uku.
Da nufin Allah ba da zaman lafiya a Najeriya.
Yawwa, to ka taro ni kenan. Wannan mutum in alheri yake son Najeriya da shi, wannan addu'o'i sun ƙunshi alherin. In kuma ba alheri yake nufin Najeriya da shi ba, to wannan addu'o'i Allah ka mayar kansa wanda ya faɗi wayannan maganganun. Na wannan ce dai baka son faɗa. Ai ma na ce in alheri yake son mu da ita, to shi ma Allah ya ba shi alheri. In kuma sharri yake neman Najeriya da shi, Abin da yake neman wa Allah ya mai da shi kansa.
ya sauka kan shi.
Saboda haka ka ji zancen Amerika, kuma kowa ya kwantar da hankalinsa, kada a firgita, kada a razana. Hukumar Najeriya tana iyakar za ta iya yi da jikinta, da tunaninta, da kuɗinta, da iliminta, da jami'an tsaronta, suna iyakar abin da za su iya yi, kuma ana samun nasara. Ai suna cinna wuta a ƙasashe, ƙasashen da wuta ta wutar ta cinye, kuma ƙasashen da suka cinna wuta wacce bata cinye, to amma yanzu tana nan tana ci balbalbal, ta ci fiye ma da rabin ƙasar. To amma mu nan Najeriya Har yanzu zancen da ake yi, wallahi tallahi, hayaniyan nan bata ci fiye da 5% ba. Idan ka ƙirga local government na Najeriya 700 da wani abu, to idan ka ware wanda suke da wayannan matsalolin a cikinsu, in ka buga ka ware, sai ga ba su fi 5% ba. In ka sauka daga kan wannan program da muke yi, ka buga calculator ka gani, sun wuce 5% nan ma ko sun ma kai. Saboda haka mu ci gaba da addu'a. Ƙasarmu mai tsarki ce, kuma ƙasarmu ƙasa ce ta Allah, kuma ƙasarmu duk duniya, in ba dan darajar masallatai guda biyu ba, duk duniya babu inda aka fi Najeriya bautar Allah, kuma ba inda aka fi Najeriya san Annabi, kuma ba inda aka fi Najeriya da fama dan a san Ƙur'ani. In ka ga wayansu suna yin abu a cikin masana, siyasa ce ta shiga cikin al'amura da kuma ne daraja da neman girma. Kowa so yake a ce shine babba. Da kake jin su da gani, komai nasu ɗaya ne, 98% komai ɗaya ne, 2% ne kuma ba a kan muhimman abu aka samu rarraba ba. A'a, wa'anda suke son su rarraba kan musulmi, 2% ɗin a nan da shi suke aiki, da shi suke yaƙi su kafa kansu, da shi suke yaƙi su nemi kuɗi, da shi suke yaƙi su rarraba kan mutane. Tunda kowa muna da mutane jahilai miliyoyi wanda su ba ilimi gare su ba. To da ya ɗauko abin da yake so an yayata shi, an shi kenan sun hau kai. Ɓangaren Kirista, ɓangaren musulmi, haka ake ta fama. Kawai dai muna kira ga na musulunci, na Kiristan, dukkaninsu ka ɗauke su ɗaya, Allah ɗaya ne, Allah ake bautawa, dukkaninsu ɗaya ne. Kowa ya ta ƙoƙari yana addu'a Allah ba Najeriya lafiya da zama lafiya. Idan rikici ya taso, idan rikici so, idan mutum ya saba a gidansa da ci da cokali zai ci abinci, wallahi in ya rikici ya rikici, tsinken ma da zai tsokani ɗan wake da shi ya ci sai ya yi masa wahala. Ka gani? Saboda haka kowa yi wa Najeriya Allah ya sa ta zauna lafiya, kuma Allah ya sa mu fahimci junanmu, Allah ya sa mu gane. Kuma masu siyasa, masu haɗa siyasar saɓani, malaman musulunci da malaman Kirista, janye su daina kasa sa addinai a siyasa. Addinin da Allah ne, duk guda biyun nan na Allah ne, duk guda biyun nan na Allah ne. Kowa ya ba su irin girmansu. Da littattafan Annabi Ibrahim, da na Annabi Musa, da Annabi Dawuda, da na Annabi Isa, da Annabi Muhammad. Kar ka ƙi kowanne a ciki, kuma ka girmama kowanne a ciki, kuma kowanne kake bi ko yake bi, kai ai na san musulunci kake bi, kowanne yake bi. To a irin abin da aka sa zancen zaman lafiya, to ya aiki da shi. Kuma abin da aka sa addu'o'in da suke cikin bala'i ya taso muku, Allah ya kare shi, to duk ya addu'ar da shafin da ya yarda da shi. Amma ba saɓani ko ja in ja ba. Musulmi suke ja in ja tsakanin su, kaji na ce bai fi 2% ba. Allah tsakanin musulunci da Kirista, ai mun aikin gafara malamai, kar ku ce ina shiga gonar ku, ina girbi ba da izinin ku ba. To wallahi Alhaji bai fi 5% ba, bai fi 5% ba. Kamar ni da yake jahilin abin ne ma, to bai fi 3% ba, bai fi 3% ba. Kuma abin da na sa na san ya bambanta wannan da wannan, kai ma kanka san bai fi 3% ɗin ba ko 2%. To amma gwargwadon iko, irin shigar da muke ta almajirai a cikin Ƙur'ani a tsakaninsu, abin ƙanƙani ne da wannan zai bi hanyar wannan, musamman da kamar a ce annabin ƙarshe da ya zo zama a aiki tare, sai kaga kusan abin da muke yi shi ma su suke yi. To kar na koma wa'azi, bari in dawo bai, amma wa'azin da nake dan mu nuna 'yan Najeriya da Kiristan da musulmi ba faɗa ne a tsakaninsu ba, kuma musulmi a tsakaninsu ba faɗa ne a tsakaninsu ba, tunda kowanne yana kan azumi, azumin Ramadan, kowanne yana kan zakka, kowanne ya yarda da Allah, kowanne ya yarda in yana da kuɗi Zai je haji. Kowanne ya da kuma Ƙur'ani shine littafinsa. Kaga ba duk wanda ka ji an ƙirƙiri wani zance daban a cikin Ƙur'ani, in ba dan ni ƙanƙanin almajiri ba ne, akwai wurin da ake faɗa, Allah yake faɗa da kansa: afala tadabbaruna alqur'ana walau kana min indillahi lawajaduhu ikhtilafan kasira. Wato ba kwa duba Ƙur'ani kuna kaiwa kuna kawowa a cikinsa, da daga wajen wani Allah yake da an samu saɓani da yawa. Kaga kenan Ƙur'ani da muke kansa shi ba za ka ko ba ka ɗiga a Gomban nan in ka kawo shi Kano, zan ce Abdul ya sa ba inda bata dace ba. Allah ya tsare kayansa, ba za ka ƙara ba, za ka rage ba. Saboda haka duk wayannan da kake jin suna hayaniyan nan, kowanne akan wannan ya yarda akan sa yake. Kuma in ka fita daga kan wa'annan da aka faɗa ka ƙaryata, ko malam waye ya zama kafiri, ba dama ya ƙaryata, ba dama ya ƙaryata, ba dama, babu ƙaryatawa. Wayannan biyar ɗin su ne shika-shikan musulunci. Kuma an faɗa cikin da daga wajen wani Allah yake ba Allah ba, da an samu saɓanai da yawa a cikinsu. Amma saɓanin na shauran littattafai ba saɓani ne na tashin hankali ba. Sai kai me yasa ka sa jar hula, me yasa ka sa baƙar hula, ya ka zo mana nan gurin da t-shirt? Kawai saɓanin duk bai wuce haka ba. In kana da t-shirt ba ka yi sallah ba, ko in wani ya sawo rawani kai ka sa hula ba za ka yi sallah ba. Ai kowanne za ka iya abin da to saɓanin duk irin wa'annan ne suke ɓatar da jahilai. Saboda haka da musulmanmu da kiristanmu mu daina shiga wajen ibada muna jagwalgwala al'amuran rayuwa. To ba wa'azi ne ya kawo mu ba. Na ji an ce ma an rage kuɗin da kuma watakila kai ma akwai wani abin a wajenka. Na fita daga wajen Tom, na kuma zo na ji mu kwantar da hankalinmu. Ba abin da zai same mu, amma mu yi addu'a.
To wannan haka yake, Dakta. Baga wannan mu kalli hasashen ita wato bankin lamuni na duniya dangane da yadda ta tattauna da Najeriya wajen shawo da kuma wasu kawo sababbin tsare-tsare. Kullum dai kuna magana akan ita wannan bankin lamuni na duniya din, me dakta zai iya cewa kai?
To, ni bankin duniya gani na wato banki ne da ke sa mutane a cikin policy ko kuma tsari wanda yake tsarin da shi ke so kowace ƙasa ta zauna a kai. Alhaji, wani tsarin ya kifar da gwamnatoci da yawa da bankin duniya suka ɗora mutum a kai, su ce sai ya yi ƙa'ida ƙa'ida kaza, ya ƙa'ida kaza, ya ƙa'ida kaza, sannan su bashi bashi. Wannan ƙa'idojin da yake ta suke ɗaɗɗorawa shugabanni, su kuma shugabanni su ce dole sai sun bi, shi ke takure jama'a ƙasa. Kuma aƙalla ba a ƙasar ba, ka duba samun kuɗi irin na Najeriya nan ya sa kamar yanzu misali da a ce albashi nake ɗauka, Malam Abdul, dan ni ba na son kwatanta da kai, gwara kwatanta da ni. To sai zama ke sa duniya takura kamar masu ɗaukar albashi, amma kafin wata ya ƙare sun cinye albashin. Abin da nake so in faɗa a nan, za ka ji ƙasa guda ta ce abin da ta samu a biyan bashi da take yi da 30 ko 40% suka tsira. A taƙaice sai dai liƙe-liƙe da face-face, ana ta ƙoƙarin ƙa'idar da aka yi ta bankin duniya a ba su ribar su ko a ba su kuɗin su da aka yi alkawari da su. Za ka ƙasa ga ta da arzikin da komai, amma wajen biyan bashi da na gida da na waje sai ka ga da ɗan kaɗan take tsira kafin in ta fitar da wayannan kuɗaɗen. To alhamdulillah, ina wa Allah godiya kuma ina wa shugaban ƙasa Tinubu godiya. Kwanaki na ji ya ce ya biya bashi, ka ba ma na ji ba, na gani na sani ya biya bashi na kusan trillion trillion na cikin gida, kuma gaskiya ne. Kuma na ji ya yi ƙoƙarin akan cewar a taron na Majalisar Ɗinkin Duniya cewar bankunan duniya Su sassautawa ƙasashe masu tasowa kuɗin da yake kansu na bashi, su duba wani ai an biya ruwansa ma ya ninka shi biyu ko uku, su yafe wa ƙasashen duniya, musamman mu ƙasashen Afirka. An yi wannan zancen a Majalisar Ɗinkin Duniya, kuma ya yi aiki kuma yana aiki insha Allahu rabbi. To ni a nan irin yadda ya zamana cewar Najeriya komai yake hawa hanya a yanzu, to ni ba ni da ra'ayin ma a ciwo bashi, domin ni ne shugaban ƙasa, da na ciwo bashin Bankin Duniya gwara in na yi niyyar zan kashe 100,000 a shekara, to da na ciwo bashin gwara na kashe 80,000. Ai dai ba za a ce ban kashe ba ko? Na'am.
Na'am.
Ko?
Haka ne.
Ai ba za a ce. To da na ciwo bashin, in na yi niyyar aikin 100,000, to wallahi tallahi gwara ne ni 80,000 a fasa ciwo bashi. Idan na shawarci ra'ayin mutanen ƙasa, jama'a mun yi niyyar kashe 100,000 amma fa sai mun ciwo bashi, ina ga gwara mai aiki da abin da yake hannunmu mu kashe 80,000, jama'a ƙasa mai kuka gani? Wallahi sai ya samu 90% ƙuri'ar jama'a cewar a ka a ciwo bashin ya ɗan rage aikin yadda zai za a ɗan rage wanda bai zama dole ba. Saboda haka wa'anda suke iza shugabanni su karɓo bashi, su karɓo bashi, eh, watakila da kyakkyawan niyya suke faɗa, amma watakila su za su ci amfanin abin, shi yasa suke faɗa haka. Na'am.
Na to wannan haka yake, dakta, muna godiya ƙwarai da gaske. Duk da ma dai ga batun maganan bashi din kuma ka riga ka shigo da shi, domin akwai wani hasashe da yake na cewa a yanzu akalla Najeriya ta wuce ka'idar karɓan bashin da ya kamata yi, domin ko tana da kusan kaso 55 cikin wannan, wanda ana ganin cewar nan kaso 5.6, wanda ana ganin cewar daga nan zuwa ƙarshen shekara watakila iya kai da 80 da dai makamantansu. Shin karɓo bashin nan, dakta, menene ra'ayinka? Duk da ma dai ka fara taɓo wannan batu, amma dai tambaya ce dama mai zaman kansa. Shin me za ka yi cewa kai?
Yadda ya zama na cewar an kai matsayin da shaura kaɗan Najeriya ta kai matsayin da ba za a daina ba ta bashi. Irinsa Brazil ne, kwanaki na faɗa irinsa Brazil ta yi. Za ka ce ta ci bashi ya mata yawa, saboda haka in bata biya ba ba za a ci gaba da bata ba. Ta kulle Brazil fa ba fa da wani dogon lokaci ba, duk ba shi fi shekara 30 ba. A kulle Brazil kaf, ba ta harka da kowa, kowa baya harka da ita. Suka dukufa, suka dukufa, suka dukufa. A yau ga Brazil har jirgin sama take wai ba Najeriya za ta sai ba a zancen shauran ƙananan kayayyaki. Saboda haka ni da Najeriya ta kai wannan geji sai nake taya ta murna, kamar wato ta kai ƙarfin za ta kafa kanta da kanta. Amma a nan tunda ta kai wannan geji, to kuɗaɗen da suke kanta sai ta koma ta tsara yadda za ta iya biya, domin haka Brazil ɗin ta yi. Daga baya da suka zo Turawa da yake abin nan ne su shazumama ne su, duk inda zaki yake, ai zuwa suka yi suna ta roƙon Brazil ɗin, suna ta roƙo ya take so, me take so a yi. Kuɗin suka yi ta zazzagewa, suka zazzagewa, kawai dai so suke Brazil ta dawo a yi harka, saboda sun ga ta riga ta kafu. To inan haɗarin da IMF suke sa shugabanni, wallahi wani shugaban garin tsoron IMF sai takura talakawan ƙasarsa har ya samu bore, wanda mu Allah ya yarda ba za mu samu wannan ba a Najeriya, saboda shugabanmu in an yi kuka yana ji yana saurari, kuma yana yi wa mutane a yadda zai zama na cewar in ya ji an ce ya matsa ainihin wato ya kawo sassauci. Allah ya ƙara man lafiya. Ni fa ba komai yake ban ba, kawai dan shugaban Najeriya ne shi yasa nake son sa. Abdul.
Na'am.
Ba komai muke ba mu da wata mu'amala da shi, kawai dai dan shugaban Najeriya ne nake ba fata na alheri.
Kwarai da gaske.
Ko? To da wani abu ake ban ma sai ya zamanin abu ake.
Na'am, to baya ga wannan Baya ga wannan, Dakta, me ya kamata 'yan ƙasa su yi domin ganin cewar an samu haɗin kai a tsakanin al'umma, a kuma samun domin haɗin kan zai ƙara haɓaka tattalin arziki da taimakamantansu? Me ya kamata ya samu haɗin kan ƙasa a wajen 'yan ƙasa ɗin karan kansu?
To, in ba dan kai kace ni sai ne ta maimaita zance ɗaya ba, amma duk zancen da nake maimaitawa da za a yi shi ko da an dace. Wato misali, ana sa a samu haɗin kan ƙasa, bari mu fara ga kan mu musulmi. Idan dai musulmi ne kai, ka yarda da waɗannan shika-shikai na musulunci, ka yarda da Allah, ka yarda da Annabi, ka yarda da waɗanda suka taimaka don gina addinin musulunci har izuwa yau, ko?
Na'am.
To mu taru mu maida alƙiblar mu ta zama ɗaya, su kawai suke kallo. Idan ni na kawo wata aƙida na fanɗare ina bin wani gefe, tunda dai ina cikin wannan group na shika-shikan musulunci, a ƙyale ni, ni da na bi gefe, in gefe na bi mai riba to Allah ya bani ribas, in kuma gefe na bi mara riba to Allah ya yafe min. Saboda haka maimakon ai ta zagi, ai ta cin mutuncin juna, ai ta ɓata juna, mu koma wai za ta bi shay'in rudduhu ila Allah. Al'am suka rikice a tsakanin jama'a, su kansu ko su da shugabanninsu ko shugabannin kansu, to su koma ga Allah ga annabinsa. Shika-shikan nan ne Allah da annabinsa guda biyar ɗin nan. Kuma mutanen da suka tallafa wa annabi ya dama dai zai nasara ko babu su, to kuma amma Allah ne ya haɗa shi da su su taimaka masa, kuma yana jin daɗi da su har ya bar duniya suna ƙaunar juna, ba a mamaki abin, ba a cewa komai saboda ƙaunar juna. Su Allah aikin da suka yi wa musulunci Allah ya saka musu da alhairi tun daga wancan lokaci har yau. Amma ni ga hanyar da ake bi a cikin wannan group, ni na ga kaman akwai wata da wataƙila ita za ta fi sauri. To kada wanda yake kan wannan ta daidan kai ce me yasa na bi waccan hanya, a ƙyale ni. In mai ɓullewa ce shikenan ta ɓulle ta, in ba mai ɓulle za ga mutum ya dawo da gudu shi da kansa ya dawo cikin wannan tafiya. Saboda haka mu daina ɓata junanmu, mu daina zagin junanmu. Gashi a wannan ɗan tsakanin malamai sun wa musulmi tsirara, suna ta zage-zage, suna ta ɓace-ɓace, suna ta doke-doke, sun mana tsirara. Kuma da sun bi wancan zancen da ake cewa idan wani abu ya rikice musu farudduhu ila Allah, su mai da shi wajen Allah, ka gani? Amma sai ya zama maimakon su haka sai suke ɓace-ɓace. Wannan kenan. Na biyu, su kansu malaman Kirista su ma muna kira gare su, a Kiristan da na musulmi, in an je wajen ibada a daina sa mutane, saboda mutum ba masani ba ne shi yasa ya zo wajen taron ibada. To wa'annan da ba masana ba, a daina cusa musu ƙiyayya, a daina cusa musu mugunta, a daina cusa musu wariya, a daina cusa musu rashin ƙauna. Duk wanda yake wannan to ba wakiltar Allah yake ba wajen isar da addini. Addini ko da wani lokaci ina ɗora mutane akan daidai, akan shari'a, akan ƙauna, akan taimako, akwai tausayi, akan abubuwa da yawa da ba za su lissafu ba. To ya kamata cewa duk inda aka je a sami irin wannan daidaito, kuma kar su dinga nuna musulmi kar ya dinga nuna Kirista abokin gabansa ne, ko kar Kirista ya dinga nuna wa musulmi abokin gabansa ne. Kowane littafi daga Allah yake, inda mutum ya bi nan yake ganin nan ne mafita, to shikenan. Tunda Linjila kaga daga Allah take, ba wani ne ba daga Allah take. In mutum ya bi ba wa shirin daban ne a musulmi ko a Kirista, to kansa Allah dai ga abin da ya ce a littattafansa. Mun gama da wa'annan, ba mu gama da su ba, amma mun ƙare zancen wa'anda suka shafi abin da yake kawo hautsini da rashin fahimta. Sai 'yan siyasa. 'Yan siyasa, kar ka ce fa dan ba sa komai da ni shi yasa nake bayani a kan.
'Yan siyasa su suke hargitsa matasa, su suke rikita matasa, kuma su suke lalata future ta matasa. Kuma matasan ne ƙarfin ɗora su akan mulkin tun daga shugaban ƙasa har kansila, su suke ɗora su a kai. Za ka ga mutum in za shi neman zaɓe, kashi 70% 'yan siyasa sai sun sai wa kowa abin sha ya bugu, ya ishe shi har da safaya, kar ta sake shi ƙwayar ko kuma ganyen kar ya sake shi. Sai ka ga makami wanda baka taɓa jin sunansa ba, na makaman da ban taɓa gani ba, amma wallahi aka tara waɗansu wani makamin ma ni sai in ga ko sunansa ma ban taɓa ji. Sai ka ga asali an fito da su wannan siyasa don ta yaƙi wannan siyasa. An maida matasa 'yan tashin hankali, 'yan faɗa daga ko'ina fa a Najeriya, ba wai sai arewa ba, daga ina Najeriya haka ce. An maida mutane matasa, an koya musu faɗa, an koya musu ta'addanci, an koya musu kisa, kuma an koya musu shan buguwa. Za a zauna lafiya? Ga buguwa an yi, ga kayan ta'addanci an yi shi a hannu, ga shi kuma an ta'addanci. Ai ba za a zauna lafiya ba. To ni abin da nake kira da 'yan siyasa, duk wanda, kamar yadda na faɗa kwanaki, duk mutumin da ya taimaka maka, matashi ne ko ba matashi ba, ka ƙirga shi kaga sun kai 30 in ƙaramin ɗan siyasa ne kai, in ba ne kaga sun kai, ka tafi daga nan har shugaban ƙasa sun kai nawa wanda ka gane sun ɓata lokacin su a kanka. Tabbatar ka tabbatar baka ba su makami su yi faɗa da juna ba. Kuma in ka ci zaɓe ka hau kujerar mulki, mutum nawa ne, mutum kaza ne, suna cikin list ɗinka. Kira wane, me da a karatu nake na kasa, to faɗi faɗi ni ba san su. Wane, me damuwarka? Sana'a nake na kasa, jari na ya karye. Me kake so taimaka ma da shi? Wane, me ne? Ni manomi ne, amma yanzu ba da iko saboda noma ya yi tsada. To a kwana kowa ya bi da ya ɓata da shaye, wanda ya ɓata shaye, wanda ya ɓata da kashe-kashe, to ya bi su kowanne ya ji me mutum yake so a taimaka masa da shi don mu gina Najeriya. Idan 'yan siyasa ma suka yi wannan, to sun ɗora Najeriya kan tafarki. Sai a dawo maganar cin hanci da rashawa wacce ta mamaye ƙasashenmu na Afirka. To cin hanci da rashawa a fa duk inda ka sani a duniya da ita, duk da dai ba ɗan Amerika ba ne ni, amma da yake ni mai ra'ayin na san me ake ciki ne, in na je waje wallahi tallahi za ka ga iya gane cewar akwai da wai da suke cin, amma doka da oda ta control ɗinsu sun zama na cewar cin hancin baya wuce 20. Matsalar Afirka ko mu nan Najeriya sai zama cin hancin a bin ƙa'ida bai fi kashi 25 ko 30 ba. Karya ƙa'ida cin da ya jawo sama da kashi 70 cikin 100. Amma wallahi ka ji na gaya maka abu biyu, idan mutum zai yi su, yayin ƙasa za ta yi su. Na farko, duk wa'innan abin da na lissafa a baya, duk inda constitution ya magana a cikinsu, a tsatsare su, a tsatsare su, a tsaro laifuka da suke hana cin ƙasa ci gaba, kaman doka, kaman in doka ta kai 100 a constitution, ka ɗebo wacce take da ita ce ake hawa kai ana ɓarna, ka tsamo ta, a gyara ta, a ninka ƙarfinta sau 5 ko sau 10, duk mutumin da ya yi, amma kar ta kai ta China ƙarfi. Kar wata rana nai wani abun a yi hukunci ka ce ai kai ka jawo, kai kai addu'a.
Na'am, lallai dai ka.
Eh, China ƙarfi, amma kusa sani ba sabo. Ka ji doka da oda kenan ko? To shi kansa cin hancin sai kaga ba zai samu gurbin zama ba. Kuɗi Girma shi ƙasa ya kata magana na bas. Amma mai waƙa yana cewa ja da baya rago bai zan tsoro ba, kimcin yaƙi ne. Ai kai ba ka taɓa jin waƙa ko?
Lallai dai.
Sai ya ce banda filayen jiragen sama, amma akan shauran wurare su jirgin filayen jirgin ma ai ƙofa ce aka sayarwa da waɗansu da za su kawo wa Najeriya ɓanna da sai an yi kuka, sai an yi mamaki. To da ya tsame su daga ciki, amma sauran ma'aikatu na gwamnati wanda gwamnati ke ɗaukar, to lalle su akwai wanda, amma cewar za a sayar da su, to sayar da su ɗin shine babban kin da za a datse na cin hanci a Najeriya, domin wayannan hukumomi 30 da wajen biyar ko da shida da ya faɗa, 34 duk a cikin fuka-fukan gwamnati ta suke. To idan ta cire su daga su, domin duk cin hancin nan da rashawa da kake ji, kashi 30 zuwa 40 cikin 100 wuraren da ta ce za ta datse ta sayar, to su suka hana ta girma, su suka hana ta girma. Ka gani da subsidy, karka ce mun cinye lokacin mu, ko a nan ma lokacin ya tafi ba komai. Da subsidy da ta ɗauke gaba ɗaya, mu kan Najeriya ya yi mana nauyi, mun samu shi, amma ɗauke subsidy wani abu ne da zai taimaka ta girma. Kuma sai da kamfaninnikan da ainihin suke a to wato daga fuka-fukan duk gwamnatin da ta zai bata dama ta yadda take don gina ƙasa. Su kuma wayannan kamfani da za a siyar, duk ɗan kasuwa sai wani kamfani ba zai yarda da wannan cin hancin ba. Duk cin hancin ma sai ya cire su, ya yi sabon zubi. Kawai dai illa ɗaya a nan, ko da ma a nan program ɗin namu zai ƙare. Sai a nan, kamar yadda na taɓa faɗa a baya, an yi sai da abeban gwamnati. Ci gaba ko ɗan tsaya?
Na'am, ina ganin lokaci ya riga ya tafi ma lokacin.
Amma dai za a ban minti.
Na'am.
Za a ban ɗaya.
To muna da minti 2.
Saboda alhamdulillah. Saboda haka wancan an taɓa irin wannan sai da kadarorin gwamnati lokacin Obasanjo. Duk abin da ka sani mai amfani sai da aka ɗaga shi aka sai da shi. Duk ko gini ko kamfani ko komai. Sa'an nan Najeriya jirgin sama take da shi ya kai 60. Wato misali na ba da shi a kowane ɓangare ka buga wannan misalin yana nan ya kai matsayin Najeriya ya kai haka. Amma da aka kaɗa gwanjan nan aka ce a sai da su, privatization sunan abin mai na manta.
Na'am, haka ne.
Ka san ni almajiri ba ɗan boko ba ne. Saboda haka da sai aka kaɗa wannan gwanjo, wallahi Allah alaji abin da miliyan kawai sai in kira ƙanin matata ko in kirawo ƙanina, sai in ce je biya miliyan 80. Wani haka suka tabbatar wani abin ma wanda ake sayarwa abin sai ya tattaro dangin abin da aka daga, sai kira wani daga sai shi fa ba munafiki. Daga baya zai koma ya ba su dan wani abu kai. To da haka da aka kuma duk kadara da kake ganin za ta yi miliyan, wallahi da ta miliyan na gaya ma. To idan za a irin wannan, to sai da kadarorin gwamnati babu amfani. Amma idan za a sai da kadarorin gwamnati, a fito a ce an samu kuɗi kaza, wannan kuɗi samu na kadarorin nan da aka sayar wa Najeriya ƙasa abu kaza don a gina ƙasa, to ai babu shawarar wannan suna daga cikin shawarar na ƙasa ya kawo tun da ya suna daga ɗaya daga cikin fitattun shawarwari su amfani za su gina ƙasa. Amma sai a da doka da mai zafi, kuma sai ba za a zama ta kasa tankaɗan ɗaka ba ne bakin gado to wani ba kada a In dai za a bi ka'ida, wallahi a sai da su shi yafi, amma banda abin da zai cutar da tsaro. Salamu alaikum.
To muna godiya ƙwarai da gaske. Masu kallon mu duka duka za mu jalin zamin shirin a daidai wannan lokaci saboda hali na lokaci, sai kuma wani mako idan Allah ya kai mu muna ɗauke da wani sabon shirin. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, sunana Abdul Fattah Hassan nake fatan mu tara da ku gobe da misalin ƙarfe 1:30 na rana saboda kallon wani sabon shirin. Mai lura da shirin shugaban sashen Hausa Malam Umar Muhammad Gombe, abokan aiki da suka taya shirin zama muku nake na fatan mu wani cikin koshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.